Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aisha Shehu Kabara, wadda a yau ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Da fatan kuma za ku gyara zama domin jin.
Wanda ya bani kuɗin 20,000 ya bani, ba yaran ba ne ni da su hand to hand suka ban ba.
A cikin wanda za mu gurfanar har da 'yan daban nan da suka shiga ruwa, za mu kai su kotu domin a yanke musu hukunci.
Sufurin ɗin motar da cinyarta da farfela da komai su suka kakkarye mota har ta faɗi ta karye.
A dai sahu aka ba ɗan uwana, na je na ɗauka na je na siyar a ƙofar Wambai 170,000.
Waɗannan da ƙarin wasu labaran na nan a cikin shirin, ku dakace mu. To za mu kamo zaren shirin na wannan rana da karatun labarai daga bakin Aliyu Wali.
Babban jojin jihar Kano Justice Nura Sagiru Umar ya ce bayan dawowa daga yajin aikin ma'aikatan shari'a a yau Talata, wata shari'a aka ɗauka ƙararta kafin tafiya yajin aikin ta saraya, yanzu za a sake sabunta ta. Justice Nura Sagiru Umar ya bayyana hakan ne ta bakin mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim yayin dawowar ma'aikatan shari'a bakin aiki. A hannu guda kuma mataimakin shugabar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NBA Barista Haladu Gawuna ya ce lauyoyi masu zaman kansu sun shiga wani hali na rashin hanyoyin shigowar kuɗi sakamakon yajin aikin ma'aikatan shari'a. Barista Abbas Haladu Gawuna ya kuma ce ƙungiyar su a yayin yajin aikin ma'aikatan shari'ar sun bi ofisoshin 'yan sanda da gidajen ajiya da gyaran hali domin fitar da ƙananan masu laifuka. Ita kuwa babbar kotu mai lamba 7 ƙarƙashin Justice Usman na Abba ta sanya ranar 29 ga watan gobe domin zartar da hukunci a kunshin shari'ar da gwamnatin Kano ta gurfanar da Aminu Inuwa Ɗorayi wanda ake zargi ya yanka matarsa Safara Umamman. A zaman kotun na yau Talata, wanda ake zargin ya kare kansa inda ya ce ranar da aka yi kisan baya gari. Tun a baya lauyan gwamnati Barista Lami da Sauran Ɗinki ya gabatar da shaidu huɗu da suka haɗar da ɗan Hizbar da ya haƙo gawar matar da kuma makocin mutumin da 'yan sanda guda biyu. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Sannu Wali, idan muka koma ga jigon rahotanninmu na jiya, ya yi magana ne kan batun wata matashiya da ta gudu daga gidan iyayenta. Ƙarshe kuma hukumar Hizba ta kamo ta ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa na ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo.
Za mu fara da saƙon Ashiru Wudil inda yake cewa matasa sai a kiyaye, hattara dai samari, ganin banza ba ka ƙyale ba. Saƙo daga Nasiru Unguwa Uku, budurwa Allah ya shirye ki, gayu sai a yi hattara. Saƙo daga Salma Maman Humaira, ke kuma Allah ya shirye ki. Saƙo daga Hassana Abba. Shi kuwa saƙon Hajara Sabi'u cewa take to samari da magidanta a kula. Saƙon Haruna ɗan Garuwa cewa yake to matashiya Allah ya shirye ki amin. Hattara dai masu irin wannan hali, da fatan za ku faɗaka ku gyara. Sako daga Umaira Ɗorayi. To samari mu yi hattara, Allah ya kare mu amin. Sako daga Dini Manchester Sallari. Za mu karkare da saƙon Musa Gaida inda yake cewa to matashiya ki ji tsoron Allah ki daina yaɗa sida. Masu sakonnin fatan alkhairi mun gani muna godiya.
An gaida Salamatu. Yanzu kuwa kai tsaye lokaci ne da za mu je ga jigon rahotannin shirin namu na wannan rana. Sai dai kuma fatanmu mai sauraro ka nutsu, kai tsaye ka kuma biyo mu sannu a hankali, kada ka bari saɗara ko da guda ɗaya ta kubce maka, domin na san ko kai ko wani naka jigon zai iya yi masa tasiri. Talatar nan dai da muke ciki kwanaki 5 cif kenan da ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa Josin ta janye yajin aikin da take kunkumawa. Sai dai kuma a iya cewa sanadiyar tafiya yajin aikin da kuma dawowa na neman barin baya da ƙura. E mana, barin baya da ƙura. Abin tambayar a gaba ta farko shine, shin ko ta ina kotunan za su fara kasancewa? Kasancewar a iya cewar kalandar kotunan ta rikice? Ita ce tambayar da muka yi wa mai magana da yawun ma'aikatan kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim.
Za a fara ne daga inda aka riga aka tsaya. An riga an tafi yajin aiki, yanzu kuma da aka dawo kowace kotu za ta ɗora ne daga inda ta riga ta tsaya. Kuma kalandar za ta rikice, to wannan ba za ta rikice ba, domin ita kalandar kotu ta danganta da tsarin ainihin kowace kotu da irin yadda za ta sarrafa ƙararrakin da yake gabanta a cikin dayaranta. Ga tsari ɗaya da aka buba. Kowace kotu tana da diyarinta, tana da yadda take tsara jadawalin yadda ƙararrakinta za su kasance. Kuma shekarar shari'a babu shakka takan fara ne daga watan Satumba, lokacin da aka dawo daga hutu, daga lokacin shekarar shari'a za ta fara.
Yaya kuma batun waɗanda suke da ƙararraki lokutansu ya wuce?
To.
To abun yi shine za su je kotu ranar da suka ji wannan sanarwar cewa an koma aiki. To daga wannan lokacin in suka je za a sake rubuta musu wata rana da ainihin kotun take ga ya dace ta ba su wanda ya daidai da lokacin ita kotun take da shi. So wannan shine tsarin da za a bi.
Ina kuma matsayar waɗanda suke tsare a gidajen ajiya da gyaran hali? Da ta akwai waɗanda wa'adin da za su fito ya kama tun ranar da aka tafi yajin aikin. Ko yanzu yaya za a yi da su?
Su waɗannan yadda tsarin yake, su ma'aikatan gidan ajiya da gyaran tarbiyya za su ɗauko warantan duka da ranakun da aka sanya musu ya riga ya wuce, za su bi kotu zuwa kotu suna kai waɗannan warantai, kuma ma'aikatan kotu suna sake rubuta wata sabuwar rana da za a ɗauko su daga gidan gyaran tarbiyya a su fuskanci shari'o'insu a kotuna daban-daban. Wani lokaci kuma idan har makarayan sai ko kuma waɗanda suke ƙara sun gabata kuma suna son ainihin wato ƙarar ta riga ta ci gaba, to kotun da take da wannan ƙara za ta rubuta takarda ta wato production warrant a kai shi wancan gida na gyaran tarbiyya domin a ɗauko duk wanda ake so a ɗauko, ko da kuwa su ma'aikatan gidan gyaran tarbiyyar ba su kawo warantinsa zuwa ga kotu ba.
To kusan duk batutuwan na alamta cewa akwai yiwuwar za a iya samun cunkoson shari'u, yaya batun sababbin ƙararraki na haƙƙi kuma fa? Alal misali, rabon gado, zamba da kuma na aure za su samu shiga?
Ƙararrakin hakki za a ci gaba da karɓar su. Ka san dama ƙararraki na laifi ai su wannan bai tsaya ba. Tuna a ofishoshin 'yan sanda su tunda ba yajin aiki suke ba sun ci gaba da karɓan duk wata ƙara wanda take ta laifi ne a ainihin ofishoshin 'yan sanda. Ita ko ƙarar hakki wanda daga yanzu da aka koma wannan yajin aiki za a ci gaba da karɓar ta kamar yadda dama can ake karɓar su a kotuna idan suka cika ƙa'idojin da ake bi na shigar da ƙara, musamman ma ita irin wannan ƙara ta neman hakki.
An gaishe da Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun ma'aikatan kotunan jihar Kano. Da haka kuma za mu garzaya gidan ajiya da gyaran hali duk a nan Kano. Shi ma mu yi taɓin alli da mai magana da yawun ma'aikatanta, DSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa. To DSC, ta ina ku kuma za ku fara?
Daga lokacin da aka ce an janye wannan yajin aiki, dukkanin wanda yake jiran shari'a gidan ajiya da gyaran hali murna suke, farin ciki suke, domin za su fuskanci da shari'unsu suka tsaya. An Allah da jami'anmu za su fita kotuna, kuma na yi maka imanin Allah ya wanda su gidan ajiya da gyaran hali za su tafi su da iyalai da suka samu kansa gidan ajiya da gyaran hali, wato ba su ji daɗi ba, amma jin cewar an janye, kana shiga gidan ajiya da gyaran hali za ga fuskokinsu da annuri da farin ciki da murna, domin suna sa rai wasu tafi gidajen su je su tare da iyalan su kamar da maka bayani.
Kasancewar tun a sama Baba Jibo ya ce, hukumar ku sai ta je kotuna domin neman sake ba da ranakun da za a sake gabatar da masu zaman wucin gadi a gidajenku. Kenan kai tsaye za a iya cewa yau ɗin da aka koma, babu wani kenan da zai gurfana a gaban kotun har sai an gama kintsawa tsaf kenan?
Kusan abubuwan sun riga sun wuce, saboda haka da a ba tsare suke, yau akwai wanda za su je gaban alkali, gobe akwai wanda za su je gaban alkali, to kuma kaga abubuwan sun rushe. Saboda haka yanzu mu jami'an mu, to abinda alkalai suka ba da umarnin cewa suna son a kawo musu mutane kaza, tunda su ma alkalai suna da rekod din mutanen su, wato kaga za su iya cewa suna son jerin mutane kaza suna so a kawo su, ko a goben ne ma goben za mu iya kai.
Yanzu kuwa sai mu murgina rundunar 'yan sanda, mu ji kuma yaya ake ciki da ɗimbin masu laifi da suka kama a bisa zarge-zarge da suka yi gammo da su tun a bayan da kotunan suka tafi yajin aiki, ire-iren ƙwacen waya da 'yan daba. Ita kuma mu yi wa DSC Abdullahi Haruna Kiyawa, wato kakakin rundunar.
Yanzu kaga yawanci dama akwai korafi da aka shigar da dama wanda korafi ne ba za ka ajiye mutum ba, za ka iya ba da belin shi. Wannan korafe korafe dama kamar yadda muka mutane alkawari, in an ba da belin mutum fa ba wai ruwa ta sha ba ne, a'a, kes yana nan. Yawancin su dama an ba su ranakun da za su dawo, kuma gaba ɗaya yanzu ma an fara gurfanar da su a gaban kotu wanda akwai ƙara a kansu. Haka zalika waɗanda ma suke hannun mu tuni ana gudanar da bincike, akwai wanda har yanzu muna gudanar da bincike, doka ta ba mu dama, mun karɓo izini daga kotu ta ba mu dama mu ci gaba da bincikawa. Wasu kuma da ya kamata an gama bincike duka za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. A cikin wanda za mu gurfanar har da waɗanda ma kai kanka kayi interview da su da dama, musamman yan daban nan da suka shiga ruwa wanda tuni mun tattara su za mu kai su kotu domin a yanke musu hukunci.
Zuwa yaushe za a miƙa su kotu?
A kowane lokaci daga yanzu.
Da fatan dai za a tsaya kan matsaya guda domin ganin an daƙile faruwar irin hakan a nan gaba. Kuma wannan labari shine a matsayin jigon rahotanninmu na yau, wanda za ku iya turo ra'ayoyinku a kai a gajarce ta lambar waya 08091144995 muna tsimayi. Zama lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki, a wani ƙaulin ma aka ce ya fi zama sarkin.
Wani matashi ne dai mai suna Tanima Abdullahi, mazaunin can unguwar Sauna, layin masallacin bukatun bukatun. Ya kira wa kansa ruwa kuma ba shi da lema, sanadiyar cin amanar wani alaramma, inda ya ɗauke masa baburin a daidaita sahu har na tsawon watanni, kuma ya yi ta faman neman saloko da saƙo, amma shiru. Wani abin tausayin al'amarin shi ne, alaramman ɗauke yake da larurar ciwon ƙafa, da ba ta iya barinsa ya yi taku sama da 20, wanda hakan ta tilasta shi ganɗe-ganɗen kuɗi, da ƙyar da siɗin goshi, ya samu ya siyi baburin a daidaita sahun domin samun na cefane da biya wa yara kuɗin makaranta. To ko Tanimin ya manta da batun nan na ɗan Hausa da ke cewa ba faɗa da malam badaran ake tsoro, Allahu a'alam. Ko da yake dai shi da kansa Tanimin ya amsa aika-aikar da ya da bakinsa, bara ku ji.
A dai sahu aka ba ɗan uwana, na je na ɗauka na je na siyar a ƙofar Wambai 170,000 a layin 'yan mashina. Ba takarda, ba su tambaye ni ba, amma ina neman afuwa akan wannan kuskure da na aikata.
Kasancewar shi alaramman ya kai ƙorafinsa ne ofishin bijilante na unguwa uku ‘yan awaki, ƙarƙashin ikon kwamanda Adamu Abubakar Fiya-Fiya, hakan ta sa ba mu ji daga gare shi ba, kasancewar takaici da baƙin ciki sun sa baya iya yin sharhi ko kaɗan akan batun, hakan ta sa muka waiwayi kwamanda Fiya-Fiya don yi mana ƙarin haske. Ga kuma yadda ya yi wa jakadan Suda, Abba Ibrahim lafazi filla-fillan labarin.
Baya dawowa inda yake kwana sai ƙarfe 3 dare. Da aka muka yi amfani da yan bijilanti na can Sauna, muka haɗa hannu da ƙarfe da su, muka samu cikin wannan daren aka kama shi. Muka zo da shi kuma ya tabbatar mana shi ya ɗauki adidai sahun nan. Kuma muka tafi da shi ƙofar Wambai, ya nuna mana wanda ya sayarwa, muka ɗauko shi ma muka zo da shi ofis, muka tambaye shi cewa ka sai wannan abu da takarda, ya ce mana a'a. Ka san wanda ka saya? Ya ce wani ne ya haɗa shi da shi suka saya. Duk wanda zai ɗauki babur ya bayar ya san wa zai ba. Matakin da zamu ɗauka yanzu mun kira su, shi gashi ya zo yana buƙatar su biya shi kuɗin babur ɗin shi, kuma shi wannan ya ansa lalle ya sai babur ɗin ba takarda, shi ma ya ansa ya sayan masa.
Abin tunawar dai a nan shi ne, shi dai son zuciya babu tashar da yake sauke mutum sai ta nadama. Nadamar kenan shi kuma da wani matashi ya shiga, wanda ake kyautata zaton ya karɓi bizar zuwa gidan gyaran hali, sakamakon zarginsa da aka yi da yunƙurin satar mota, wai kuma abin takaicin ma, wai a asibiti, asibitin ma kuma na Murtala Muhammad da ke ƙaramar hukumar birni. Kuma tun bayan da ya zo hannu ne, zarge-zarge suka yi yawa a kansa, wanda ake kyautata zaton a yaren Queen ɗin sarauniyar Ingila, majority duk motocin da ake sacewa, ko dai shi ne ko kuma yana da masaniya. Wani ganau a lokacin da shi wanda ake zargin ɓarawon ne ya yi yunƙurin ɗaukar motar, har ya shiga cikin ta ya doka mata da bus, ashe akan idon mai ita ne, ya yi mana ƙarin haske.
Akalla ba ƙasar ba an ɗau mota ta kai guda huɗu, wannan ita ce ta wajen ta biyar. Yau Allah ya sa dubinsa ta cika, Allah ya taimaka, taimakon Allah, taimakon security wannan asibiti suka yi masa tara-tara aka kama shi, wanda jami'an tsaro suka zo suka tafi da shi a inda mutane sun so su ɗau doka a hannunsu dan sun ɗauko abubuwan da za su riƙe shi. Allah dai bai sa an ba da wannan damar ba, cikin da Allah cikin nutsuwa yanzu haka an tafi da shi yana hannun jami'an tsaro.
Kasancewar an ambata yana hannun jami'an 'yan sanda ne, ya sanya jakadan labarin Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da cewa wanda ake zargin yana hannunsu, amma fa suna bincike, nan gaba za su magantu, to in sun magantun mu ma za a ji mu. A nan kuma zargin wasu jami'an BIO ake yi da yin sanadiyyar kifewar babbar motar ɗaukar kaya kif a ƙasa. Lamarin dai ya faru ne a yankin Ringirot da ke unguwar Ja'in, da motar ta taho ɗauke da buhunhunan shinkafa. A nan ne aka yi zargin jami'an sun yi sanadiyyar gangarowarta a kwana daga gadar, kwatsam kuma ta wargaje. A zantawar jakadan labarin, Abba Isa Muhammad da wasu shaidun gani da ido. A nan ne aka yi zargin cinyar motar ta karye. Dama mota na da cinya, bari ku ji.
BIO sun tara mota, ta kuma wannan mota ta shigo gabanta, tana zuwa sai suka ga alamar ba ta ruku ba, shi yana riƙe ta tana irin jekin ɗin nan.
Irin mota ce?
Roka ce. Yanzu sufurin din motar da cinyarta da farfela da komai su suka kakkarye mota har ta faɗi ta karye.
Mun gangaro, to motan babban mota ne ba karama ba, ka san za ta gangaro dole da ƙarfin ta ta gangaro, kuma in ka gangaro kana cikin gangara akwai tsalle. To sai BIO suka zo suka tsaya kafin tsallan. Mun gangaro babu yadda za a yi motar mu ta ruku. Da muka zo mun yi ta ruku, mun sa giya, mun sa giya, har mun dawo lambuwan ma ƙarfin ta ya gama karewa ba za ta ruku ba. Mun zo mu muka yi musu hon, sai suka saki wayancan motocin suka tafi. Already kenan mu in mun zo za mu samu hanya.
To yanzu a ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe dai abin da zan iya cewa gaskiya dai laifin BIO ne, saboda babu yadda za a yi ka gangaro kuma a zo a tare ka kana cikin gangara.
To jakada Abba Isa Muhammad, kowane martani hukumar ta BIO ta yi kan zargin da ake mata?
To bayan nan mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ita hukumar ta BIO, amma hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa mun kira daraktan ta wanda ya ce suna bincika wannan al'amari tun jiya, amma dai har zuwa yanzu watakila ba su kammala binciken ba, ko kuma mu ce ba su tuntuɓe mu ba, duk da cewa na sake tuntuɓar sa domin jin martanin su, amma dai har yanzu ya ce akwai sauran abubuwan da suke bincikawa. Sai dai abin mamakin, wata majiya a ita wannan hukuma ta BIO ta tabbatar da cewar a wannan guri da jami'an suke tsayawa akwai wato kuskure a gurin, kasancewar gangara ce daga gada sama, kuma motoci ko kuma ababen hawa kan gaza sarrafuwa a wasu lokutan da suke gangarowa, a wanda wato za mu dai ci gaba da ƙoƙarin ji daga bakin nasu domin jin yadda za a samu gyara ko kuma mafita.
To Abba, masu sauraro na dako idan har sun magantu. Daga batun hukumar na BIO kuma, sai mu tsallaka rundunar tsaro ta Civil Defense da ke nan Kano, inda ta tabbatar da tafke wani matashi da ake zargi da damfarar mutane da zammar cewa zai samar musu aiki a rundunar ta Civil Defense da ke nan Kano.
Sunana Abubakar Jibrin. Referee form ne dai na fito da shi wanda yana cikin email ɗina, na yi saving ɗin shi lokacin da na yi applying ɗin civil defense shekara 2 da suka shige a baya da suka buɗe portal ɗinsu. Wani fata da na fito da shi saboda na shiga kunci na rayuwa, akwai wanda suke bi na bashi, kuma gaskiya babu ma wasu kuɗaɗe a gidana, na shiga dai kunci na rayuwa. So sai na zauna na nemi a bani bashi, na nemi inda gaskiya na yi nadama ban taɓa yi ba, kuma sai yanzu Allah ya nufa.
Mai magana da yawun rundunar DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana hakan ta cikin wani wolin wanda ake zargin a yau Talata, ya ce.
Wani mai suna Abubakar Jibril, ɗan shekara 33, ɗan garin Ɗorawan na Abba, layin Sabon Garin Ɗan Manzo, cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda jami'anmu suka cafke shi yana damfarar mutane da sunan cewa zai sama musu aikin civil defense, har ta kai ga yayi downloading forms na civil defense a website ɗinmu, yana kuma sayarwa da mutane ₦10,000 10,000, da kuma cewa idan an baka wannan aiki za a ɗauki mutum zuwa garin Jos domin ya je ya samu horo na wannan runduna a can. To wannan kamar yadda na ce ba gaskiya ba ne, domin a halin da ake ciki yanzu babu wani batun cewa wani ya je website ɗinmu, wato site ɗin da muke fitar da bayananmu ta yanar gizo, cewa ya je ya sauko da wani form namu da niyyar cewa zai nemi aikin civil defense. Kamar yadda na ce, an riga an gama wannan batu na zuwa cike fom a yanar gizo, ɗan abu ƙalilan ne ya rage domin a fitar da list ɗin waɗanda suka sami nasarar samun wannan aiki. Amma dai muna ƙoƙarin mu ja hankalin al'umma da su fahimci cewa a halin da ake ciki yanzu babu batun cewa wani ya gaya maka cewa ka kawo kuɗi zai baka aikin civil defense.
DSC Ibrahim ya ce, wanda suke zargin a binciken da suka gudanar ya tabbatar musu cewa akwai masaniyar ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano akan lamarin, domin a ƙarƙashin ofishin ne ake ɗaukar ma'aikatan rundunar ta Civil Defense. To za mu sa wa labarin waƙafi a nan, alabashi a nan gaba za mu yi warwara. Da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana zai dasa aya a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa, musamman Aliyu Wali, wanda da hannunsa aka yi kicikicin shirin ya zo gare ku. Abba Ibrahim Lafazi ne ya tace shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Hassan Mamuda Ya'u. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa sanya idanu ya yi. Ni Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar, nake cewa, to abin da muka yi daidai a nan duniya, ya Allah ka ba mu lada, wanda muka yi ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.